Ministan harkokin waje na ƙasar Jamhuriyar Nijar Bakary Yaou Sangare ya tattaro ma'aikata da wakilai na ƙasashen Turai a yau a ofishin shi, inda ya ja kunnen su da gargaɗin su da bayyana musu irin illar da yake akwai wajen katsalanda akan taro ko ƙuri'un da 'yan majalisa na ƙasashen Turai suka jefa wajen tilasta ma Nijar ta saki tsohon shugaban ƙasa kafin nan da zuwa 2 ga wata da za mu shiga, wato watan 4 shekarar 2026. Al'amarin ya gudana cikin ɓacin rai da yanayi na ƙwarewa akan abin da ya shafi harkokin diplomasiya. A ranar yau ne ministan harkokin wajen na ƙasar Jamhuriyar Nijar, 18 ga watan Maris shekarar 2026, Bakary Yaou Sangare ya zanta ko ya zauna da wakilai na ƙasashen Turai a ofishin shi da yake babban birnin ƙasar, inda ya nuna musu ɓacin rai da kuma irin abin da ya kamata tarayyar Turai ta mai da hankali, ba wai katsalin da kai tsaye cikin abubuwan da ya shafi cikin gida na ƙasar Jamhuriyar Nijar ba. Ministan harkokin wajen ya bayyana musu cewa Nijar tana da dokokinta, tana da tsare-tsarenta, kuma tana da yadda take tafiyar da ayyukanta. Saboda haka su ci gaba da mayar da hankali da abin da ya shafe su. Idan har akwai alaka mai ƙarfi tsakanin su, su ci gaba da tafiyar da mu'amala da yake akwai tsakankanin ƙasashen da kuma ƙasar ta tarayyar ƙasashen na tarayyar Turai. Ƙasar Nijar ta bayyana musu kan cewa ba za ta lamunta ba ci gaba da yin katsalanda ko tsoma baki da shishige mara amfani na tarayyar Turai ga ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman akan abin da ya shafi harkoki na siyasar cikin gida. Akwai abubuwa na ƙasa da ƙasa wanda in sun rasa abin yi za su mayar da hankali kan wannan ayyukan, amma ba wai su mayar da hankali kan abin da ya shahi ƙasar Jamhuriyar Nijar kai tsaye ba. Wannan babban kuskure ne. Kuma ministan harkokin wajen ya bayyana musu ƙarar kan cewa ƙasar Nijar ba za ta ci gaba da aminta ko lamuntar wannan shishigi ba. Saboda haka yana da kyau su gaya ma shugabanninsu ko 'yan wato ko wakilansu ko 'yan majalisu na ƙasashen su kan cewa abin da suka yi sam Nijar ba ta ji daɗin shi ba, kuma babu abin da zai sanya ta amince da ci gaba da katsalanda idan kuma kunne ya ji jiki ya tsira. Akwai bayanai wanda suke tabbatar da cewa cikin ɓacin rai aka gudanar da wannan taron, musamman yadda aka ga ministan harkokin wajen yana gudanar ko gabatar da jawabin shi ga ma'aikatu ko kuma 'yan majalisu ko kuma jakadai da wakilai na tarayyar Turai wanda aka gangamin su ko kuma aka tara su domin a ja musu kunne a karkaɗe su akan sakai saƙon wannan maza maza ga shugabannin su na ƙasashen Turai. An tabbatar da cewa duk wasu wanda suka kada ƙuri'a, wato wanda wakilansu suke da, wato wanda suke da jakadai a nan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wannan taron ya gangama su ko kuma ya keɓance su, ya shafe su kai tsaye. Idan muka diba abin da ya faru ranar a gudanar da wannan taron, wato Alhamis inda ta gabata, kwana wato kwana 6 yau, ministan harkokin wajen sun gayyaci ma'aikaciya ta tarayyar Turai kai tsaye inda suka bayyana mata illar haka. Kuma a halin yanzu ministocin ko kuma gwamnatin ta CNSP ta gayyaci jakadai na ƙasashen na tarayyar Turai kai tsaye, inda kuma an tabbatar da cewa al'amarin ya gudana cikin tsari da kuma yanayi na kwarewa akan abin da ya shafi harkokin siyasa. Kowa ya sani Nijar ta sauya sabuwar alƙibla, ba ta da tsoro ko kuma shakku akan abin da ya shafi harkoki na cikin gida, wato matuƙar ta ga akwai shishigi ko abubuwan da ba su dace ba tsakaninta da wata ƙasa, cikin ƙanƙanin lokaci take bayyana ma ƙasar kan cewa wannan abu Nijar ba za ta lamunce shi ba. Wannan shine makamancin abin da ya faru a zaman da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu a yau a babban birnin ƙasar, wato Niamey.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwarmu kamar barawar haka muka zo wajen rihe wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Magana ta ta farko shine ina barar addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba malam lafiya. Allah Ubangiji ya sa wannan abu da ya tare da shi ya rabu da shi cikin gaugawa. Muna ƙara mishi godiya da duk irin larurar da yake ciki ya zo yake tafsiri a cikin nan. Allah sa ka maka da aljanna. Abu na biyu shine kuma musulmi da suke nan a tare a taro a nan tare da mu gaba ɗaya, ina farin cikin da Allah ya haɗa mu a nan cikin wannan wata mai tsarki. Allah subhanahu wataala ya saka muku kuma da alkhairi. Wannan ƙasa tamu tana buƙatar addu'a. Kuna gani kwanaki kaɗan da suka huce, Yahudu da Nasara yadda suka taru ake taron dangi a bisa ƙasarmu. Abu ne wanda ya kamata a ɗauke shi ba da wasa ba.
Kuna tune watanni baya wannan wato dutse da Allah ya ba mu, ce uranium, ya tada musu hankali. To, a yanda suke kumbiya-kumbiyarsu, neman hari ake so a kawo ƙasarmu, ba abu ba ne ba na wasa. Cikin tafsiri wannan da malam yayi na Suratul Al-Furqan, a ƙarshen sura yayi zancen addu'a. To, addu'a tana maganin komi. Wannan babban masifa ce muke take zauwa a gare mu, amma mun yi imani kamar yadda baya Allah ya tare mana su da addu'o'inku da hannuwanku, in Allah ya yarda, insha Allah ta'ala za mu ga bayansu. Abu na biyu kuma shine wannan addinin namu, wallahi suna baƙin cikin shi. Ƙasanmu wato bisa 100, bisa kusan 100 duk musulmi muke. Wannan yana tada musu hankali. Kuma ba mu da wani abu wanda za mu sa a gaba kamar wannan addini. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Magana ta ta ƙarshe shine kwanaki in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama ƙarƙashin shugaban ƙasa namu General Tchiani, za mu yi gangami na taro inda za a zo a ci gaba da addu'a. Duk irin wahalallu da ake gani abu ne wanda yake jarrabawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya ga ya za mu yi. Daɗin yana baya. Inna ma'al usri yawa. To kuma magana kusan ƙarshe shine haƙuri. Haƙuri malam yayi zancen shi. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah ƙara ba mu haƙuri. Wannan ƙasa tamu Allah zauna da ita lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Wanda suka zo wannan gurin kowa Allah ya maida shi gidansu lafiya. Kuma Allah ya sa baɗi war haka mu haɗu a nan. Malam ya koma ɗan sarmai. Insha Allah. Insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.